So jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'umma, barkamu da yau, barkamu sake saduwa da ku a wannan bidiyon. A bidiyon mu na insha Allah zai takaitaccen bayani ne akan abin da ya shafi security functions. Security functions wani mechanism ne akan smart contract wanda yake ba wa developers dama su canja duk abin da suke so akan smart contract, matukar sun bar wani functions wanda zai ba su damar canja dukkan wani abun da yake tafiya akan smart contract. So insha Allah bidiyon mu ne yau zai takaitaccen bayani akan security functions, wanda za mu fassara maka ainihin ma'anonin da risks ɗinsu da kuma advantage da disadvantages ɗinsu. Sai dai kafin mu shiga cikin bidiyon dan uwa, ku taimaka ku yi like na bidiyon mu, sannan inda hali ku share. So a daga cikin security functions da nake so na magana a ciki, akwai wasu guda shida ne hatsari zan ce a wannan abin din. So na farko, yana bukata, yana da kyau ka fara san wannan wayannan, domin idan smart contract ya dauke da su, gaskiya ba kowane investor ne zai zo investor akan wannan project din ba tare da wasu dalilai ba. Daga cikin ma akwai wayanda totally in suna kan smart contract ma, ko ni ba zan yi invest a kai ba, kai ko kai invest ma ba za ka tsira ba. So da cikin ina so ku dan fahimci guda shidan nan kafin sauran. Sauran ma akwai masu hatsari wanda su ma sun kai wayannan din hatsari, amma su ana amfani da su ta wani hanyoyi dan kare lafiyan kasuwan wannan project din. So daga farko dai akwai abin da ake cewa ownership renounce. Ownership renounce aikinsa shine tamkar kai ne ka sayi masallaci, ka gina masallaci a kasuwa, sai ka zo ka ɗauki masallacin nan ka ce wa mutane ka ba su shi a dinga yin sallah. So amma kuma sai ka riƙe kiyakiyan masallacin. A lokacin da ka ga dama sai ka buɗe a yi sallah, lokacin da ka ga dama sai ka ki buɗewa, amma da sunan ka bayar da shi. Su ka kamar baka yi renouncing ɗin shi ba. Lokacin da ka mallakar da shi a community, a society na mutane, so dole ne ka kira mai anguwa, ka ɗauko maybe DPO da mutane shaidu, ka zo ka ba da kiyakiyan masallacin nan, ka ce yau ka sadakar da shi a jama'a a dinga sallah da shi. So da kayi wannan, tamkar kayi renouncing din wannan masallacin. Ko da kanka ka dawo ka ce zaka canza wani ba masallacin nan, sai mutane sun yadda, ba za su taɓa yadda su bar ka canza, domin yanzu baka da iko da shi, ya fita hurumin ka. To haka renouncing yake. Matukar smart contract ba a yi renouncing din shi ba, bana baka shawarar ka shiga trading akan shi. Smart security function na biyu shine function da ake cewa open source. Open source wasu code ne wanda lokacin da ake kirkirar smart contract, idan aka gama saka, aka gama shirya wannan code din, developers suka gama shirya su, idan har ba su yi revoking din su ba, to suna da daman shigowa su canja wani abu a ciki. Yanda da sun canja wani abu a cikin code din, shikenan sun dagula setting smart contract din, ba dama ka iya yin selling ko buy, komai baka isa kai ba, sai abin da suka ga dama su yi akan smart contract din. Su kaga kenan idan aka bar shi, definitely wannan abin din smart contract nan ba wanda ya san crypto zai zo ya sai wannan coin din ya ajiye shi. Sai function na biyu shine security function da ake cewa honeypot. Honeypot wani function ne da idan aka bar shi akan smart contract, definitely idan ka riga ka siya, ba dama ka siyar da shi. Duk wanda kaga ya sayi coin, zaka ga sabbin crypto, ko kuma zan ce wanda ba su da ilimi sosai suna siyan wani coin din da ƙaramin binciken su zai sa sun siya, gashi coin ya tashi ya ba su riba, amma za su zo gurin sayarwa su yi ta yi ba zai sayi ba, su zo su ta neman taimako gurin ka. To matukar honeypot ne, ko kai waye baka saka taimaka musu ka sayar ba, in ba wasu hanyoyi da ake bayar da su na ilimi da yanzu na fara studying ɗinsu ba wajen hanyar sayar da su honeypot token. So wannan function ne mai matukar risky. In ka gan shi akan smart contract, ko ni na baka signal nan, kar ka siya, ina baka shawara. Sai function na gaba da ake cewa proxy contract. Proxy contract, a cikin bidiyon nan akwai ƙarin bayani da zan yi a ciki. Insha Allah ka kalla zuwa ƙarshe za ka fahimci abin da ake cewa proxy contract. Wato kamar smart contract ne ake yin guda biyu, ɗaya sai a nuna duka an yi revoking din honeypot, renouncing, komai da komai, amma kuma asalin contract din shi kuma ba a yi wayannan abubuwan ba. Wato za a yi amfani da asalin contract din a zo a canja wasu abubuwa da kaga da an yi revoking din su. To wannan contract din shi ake cewa proxy contract. Tamkar fake abu ne a nuna maka shi a matsayin mai kyau. Inda akwai security, inda akwai proxy function akan smart contract din coin, gaskiya karka siye shi. Sai security functions na gaba wanda ake cewa blacklisting. Blacklisting shi kuma shine smart contract ne da developers suke amfani da shi wajen blacklisting din wallet din mutum, su hana ka transfer, su hana ka selling. Misali, zan iya kirkiran coin a yau, zo in launch shi. Ina launch shi, aka fara siya ana siyarwa, sai in dinga detecting din wallet din da suka siya da yawa. Duk wallet da ta sayi coin din mai yawa, kuɗi ya shiga mai yawa cikin wallet din, sai ne blacklisting ɗin ta, bai isa ya sayar ba. Amma masu ƙananan wallet sai in bar su suna ta transaction. Kun gane ai, yanda in ka zo bincikawa za ka kalli ai ga order book ana siya ana siyarwa, sai ka ɗauka haka ne. Da ka ɗan sa kuɗinka mai nauyi, sai ka ga ba zai sayu ba. Duk yanda za ka yi, an yi blacklisting ɗin wallet ɗinka. Ko kuma ma idan Ana fara kasuwanci, duk wanda ya siya sai ne ta blacklisting ɗinsu, sai ne ta blacklisting ɗinsu. To, wannan function shi yake bawa developer dama ya yi blacklisting ɗin smart contract ɗin coin, ya hana mutane siya ko siyarwa. So a takaice wannan shine takaitaccen smart security function da zan mana bayani wanda suke da higher risk. Sai kuma na shidan su shine contract verifying. So za ka ga a wani security checkers tana gaya maka da contract is not verified. Idan aka nuna maka contract is not verified, kai checking a manyan security checkers da muke muku bayani. Inda suka nuna maka da contract is not verified, to kar ka yadda ka sai coin din. So wannan sun takaitaccen security checkers, security function guda shida da zan mana bayani a bidiyon nan. Sannan kuma kar ku manta, na gaya muku akwai saura, wayanda sauran su kuma ana amfani da su wajen kare kasuwan coin, sannan kuma a the same time ana amfani da su wajen damfarar jama'a, kamar irin su minting function, kamar irin su white listing da sauransu. Duka a cikin bidiyon nan za ku samu ƙarin bayani. Mu shiga cikin bidiyon.
DEX Screener. So za mu ɗan bincika kowane token daga ciki ne. Mu ɗauka ga wani token wai Trump. So don ka duba, ga Trump nan mun buɗe shi. So ga market cap ɗinsa, ga fully diluted market value ɗin shi, ga liquidity shi. Don muka sako daga ƙasa nan gurin, ga watannin da ya a kasuwa, wata 5 da kwana 13. So daga nan gurin ake fara duba security issues. So daga nan za mu duba security issues ɗin da suke kan smart contract ɗin wannan coin ɗin. So smart contract ɗin wannan coin ɗin yana ɗauke da wani function na blacklisting. So kafin mu shiga cikin bidiyon da zan irga muku security issues guda shida wanda suka fi kowanne risk a cikin security function da ake da su akan smart contract. Wannan guda shidan, idan dai har ka kalli ɗaya akan smart contract, to ka je ka duba coin ɗin nan na su waye. Fahimci me nake nufi? A cikin su ma akwai wanda ma ko ma na waye ne, in ka gani akan smart contract ɗin, ba za ka saurari smart contract ɗin nan ba, ba za ka samu wannan coin ɗin ba. Amma akwai wa'anda a cikin su in ka kalli contract yana ɗauke da wannan, so kana iya zuwa ka duba token ɗin na su waye. Kun gane ai? So bayani za su zo mana a ciki nan gaba. So guda shidan da ne magana cewa wanda suka fi kowanne risk, na farko ga su daga nan. Na farko muna da blacklisting, ok, nan whitelisting ne. Ok, so na farko muna da ownership renounce. Na taba muku misalin sa a cikin wancan bidiyon namu na security issues part 1. Na ce muku ownership tamkar mutum ne misali ya gina masallaci. Bayan ya gina masallacin nan, sai ya zo shi ce ya bayar da shi sadaka ana sallah. To amma kuma ya bayar da shi, amma kuma duka kofofin masallacin ya saka kwado, kuma kwadon yana hannunsa. Misali, zai zo ya buɗe mutane da safe, ƙarfe 1 zai zo ya rufe masallacin, sai an jira shi ko an nemo shi ya zo ya buɗe. Kun ga yanzu ya yi gashi ya sadaukar da shi, amma kuma tamkar bai sadaukar da wannan masallacin ba. Shi yake controlling ɗinsa at any moment. Zai iya canza duk abin da yake so a cikin kayan masallacin, zai iya cire abin da yake so, ya sa abin da yake so. So wannan kamar shine owner renounce. Daga lokacin da ya ɗauko key, ya zo ya kira hukuma, ya kira masu anguwa, ya ce ya ba da masallacin nan fi sabilillahi, ga key nsa, to daga ranar nan ya yi owner renounce din wannan masallacin. Idan za mu example da owner renounce kenan, yanzu ba shi da iko da masallacin nan. Ko da a ranar ya dawo ya ce zai rufe masallacin, ana iya taruwa a masa dukan tsiya, kuma ba shi da hujja. So wannan shine kamar owner renounce. To duk contract din da ba shi da owner renounce, ko na uban waye da, kar ka hau kai trading da shi. Wannan shine shawarar da zan baka. Ko na waye ne shi, in dai ba a renounce ba, kar ka yadda ka hau shi kai trading da shi. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan function mafi hatsari na guda na biyu gashi nan, function din da ake cewa open source. Open source wani code ne wanda idan har ba a riga an sa wa contract, an yi locking din, an yi blocking din shi akan smart contract ba, to wannan smart contract din yana nan tamkar mota ne take tafiya, ya zan ce maka, tayoyin jikinta an ɗaura notin amma ba ɗaure su sun ɗauru ba. A kowane lokaci za ta iya wargajewa ta faɗi. To wannan shine open source. Yana da matukar muhimmanci inda ka kalli open source akan smart contract ɗin coin, ka ji tsoron wannan coin din. Biyu kenan ko? So na uku mafi hatsari shine honeypot. Honeypot shine token ɗin da kana siya shi kenan, ba dama ka iya sayar da shi. In dai akwai honeypot akan smart contract, to kar ka sake ka siye shi. In dai kaga honeypot akan smart contract, to in ka siya fa, ka sani ba a sayar da shi, ba zai taba sayuwa ba. Iya abin da wannan developer ko ya baka, Dama shine kai buying, amma baka isa kai selling ba. Wannan shine OA honeypot. Sai kuma nawa na irga muku a yanzu? Na ce ordinary house ɗaya, open source biyu, honeypot uku. Sai na huɗu shine proxy contract. Na taba muku bayanin proxy contract a cikin wancan bidiyon, to amma ku dan saurari wannan bidiyon don ku fahimta.
Kasa kunne ka ji wani example da wani masanin kwamfuta ya yi akan wata server da take aikin din proxy server, wanda tsarin yanayin aikinta haka tsarin in ka kwatanta shi da proxy contract yake. So ya yi misali ne a bidiyon shi wajen bayani akan server din, wanda kuma masani ne akan kwamfuta, kuma exactly aikin proxy da ya bayani na proxy server, at the same time haka proxy contract yake akan blockchain.
Proxy server wata na'ura ce ko kwamfuta da mutane ke amfani da ita wajen shiga intanet. Mutane na amfani da ita ne tamkar suna wajen, wato akan a ga public IP address ɗinka, to na proxy server ɗin nan za a gani. Kaga ba za a san kai ne kake tura saƙo ba kenan. Idan baka gane public IP address ba, to ka duba shi a cikin videos ɗina. Amma public IP shine lambar da kake amfani da ita wajen shiga yanar gizo, wato intanet. To mu ɗauka kana son ka siyi masara, amma baka so a ganka a gurin mai masara, ban san dalilin ka ba dai. To za ka iya aiki aiko, kamar ka ce wani, "Tambayo min nawa ake siyar da masara." Shi kuma sai ya je ya tambayo, ya je wajen mai masara ya ce, "Nawa kike sayar da masara?" Mai masara sai ta ce, "Ɗari ɗari." Sai ya dawo ya ce maka, "Sun ce ɗari ɗari." Sai ka ce, "To ga kuɗi na nan 200, a bani guda biyu." Sai ya je ya ce mata, "To ga kuɗi na nan, a bani guda biyu." Mai masara sai ta karɓa, sai ta ce, "Gashi." To shi kuma sai ya kawo maka, ya ce, "To gashi." Haka nan ma wani, mu kira shi oga kawai, zai yi aiken wannan wanda ka aika, "Kai, tambayo min nawa ake sai da masara." Amma wannan karan ya riga ya san kuɗin masara, don haka ba zai koma can ba. Kawai cewa zai ₦100 ce. Sai ya ce, "To a karɓo min guda ɗaya." Sai ya bashi 100. Sai ya je gun mai masara ya ce, "To a bani masara ɗaya, ga kuɗi na." Mai masara ta ce, "To gashi." Kai, duk na ƙone mata kuɗi mai masaran nan. To sai ya kawo oga ya ce, "Gashi." To wannan ɗan tsakiyan shine proxy, ko mu ce proxy server in muna kalla abin da fuskar intanet. Shi ake gani a madadinka. Me yasa to ake amfani da proxy server? Na farko, sirri, saboda duk pejin da ka shiga a intanet kana amfani ne da public IP address ɗinka. Kaga duk wanda zai iya duba me ya faru a wannan website ɗin zai ga IP address ɗinka tabbas. Amma idan kai amfani da proxy, ba za a ganka ba, sai dai a ga IP address ɗin wannan proxy server ɗin, bayan kuma kana nan kai ne a gurin. Kamar bacewa ne kenan.
So wannan shine takaitaccen misalin proxy contract. Duk abin da za a jera akan smart contract ɗin nan na magana security functions, dukkansu, dukkan wani tsarin da za a mishi, at the end idan ya zama na proxy, an bar functionality proxy, so wannan contract din tamkar ba a yi revoking din wayancan functions din ba ne. Za a iya blacklisting ɗinka, za a iya whitelisting ɗinka, za a iya taxing, za a iya ƙara maka taxing, za a iya duk abin da ake so akan proxy contract. Duk abin da ka gani like kamar fake ne, ainihin contract din yana baya. Saboda haka ba a yi masa wayannan dokokin ba akan wannan contract din, amma a nan kuma gashi na nuna maka saboda proxy.
Komai za a iya yi idan har ya zama proxy contract. Kun gane me nake nufi? So wannan shine. So abu na biyu, ko in ce abu na nawa muka ce ownership, open source, honeypot, proxy, na huɗu kenan. So abu na biyar shine function din da ake cewa blacklisting. Blacklisting wani tsari ne, wani function ne wanda akan smart contract developer yake iya blacklisting din wasu wallets. Kun gane me nake nufi? Akwai wani token da kwanaki na shiga trading din shi, yana da blacklisting, amma sai na rena saboda ina kallon tamkar ba za a yi blacklisting din da wuri ba, domin na kalli order book din shi ana shiga ana fita. Sai na shiga token din da kusan dala na 50. To ashe duk wani wanda ya shiga da kuɗi da ya haura dala 30 akan smart contract din, automatically suke blacklisting din wallet din shi, bai isa ya siyar ba ko ya siya, bai isa ya siyar ba ko ya siya. Da haka idan ka ga token akwai blacklisting function akan shi, to ka sani fa dev ɗin nan yana iya barinka a lokacin da yake so ka siyar, lokacin da baya so kuma zai iya hana ka siyarwa. Da haka zai iya barinka lokacin da ka shiga, bayan coin ya tashi, ya tashi, ya tashi, sai blacklisting din wallet ɗin ku gaba ɗaya, ko ya shiga ya duba waɗanda suke da kuɗi mai yawa akan coin ɗin.
Wanda suke da kuɗi mai yawa akan coin duk sai ya bi wannan wallet ɗin ya blacklisting ɗinsu. Wanda da dama haka suke yi akan smart contract, akan sabbin project, sai su ɗora shi da blacklisting function akai, sai token ana ta trading. Mai ƙaramin kuɗi zai iya siyan na dala 10, in ya kai dala 15 ya siyar. Amma duk wanda ya haushi da kuɗin da ya kai dala 50 ko 100, to bai isa ya selling ba. To kai kuma idan ka zo order book ɗin coin, sai ga ana selling, ana buying, ana selling, ga sellers nan kace kace, amma masu ƙaramin kuɗi ne. Idan ka ga babban kuɗi ma, to shi dev ɗin ne yake selling da wasu wallet ɗinsa daban, sai dinka selling na manyan kuɗi, sai ga masu ƙaramin kuɗi, ga masu manyan kuɗi suna fita. To amma kuma waɗanda suka shiga da babban kuɗi sun sani ba za a bar su siyar ba. Wannan function na blacklisting kenan. Dukkan wani adadi da contract take da shi, sai developer ya ga dama ya bar ta ta selling. Kun gane ai? So wayannan su ne function mafi hatsari wanda a taƙaice na ce zan abu nan ɗin maku su. So idan muka zo daga farko, kamar yadda muka kan smart contract ɗin coin ɗin nan, akwai functions ɗin da ake cewa whitelisting. Whitelisting wani function ne da yake ba wa dev dama su dakatar da wata coin da wata wallet yin wani abu akan contract. Misali, za su iya hana ta transfer, kun gane? Za su iya hana ta selling. So duk za su iya hana ta wani abubuwa. Sannan za su iya cire mata tax, kun gane ai? Za su iya cire mata tax. Shi dai wannan wani function ne da yake bada dama duk wani doka akan smart contract na wallet, to wannan blacklisting yana ba su dama su cire wannan dokar akan wallet din da suka ga dama. Kun fahimci me nake nufi? Akwai pre-sale, za ku ji ana whitelist, whitelist, pre-sale, whitelist, pre-sale. So irin wannan whitelist, pre-sale za a kawo su a launch su akan PinkSale din ko wata presale wall ko ma kan wani website ne. Za ka ga gashi na ana pre-sale din, amma kuma whitelist ne, is not a public pre-sale. Kai in ka shiga ba za a baka ba, sai ka je ka bi dokokin da suka sa na shiga pre-sale din su. In ka bi, sai ka kai musu wallet address ɗinka, sai su ɗauke ta, sai su whitelisting ɗinta, sai ka je ka sayi na abin da kake so. Da wannan function ɗin ne idan dev suka haɗa sabon token, sai su sa masa wannan function ɗin, sai su ɗora shi akan, suna iya ɗora shi ma akan smart contract, su ɗora shi akan network, amma kuma su sa wasu wallet su whitelisting ɗinsu, su sayi na abin da suke so kafin a kawo shi kasuwa, kamar wani tsari na presale na whitelisting. To a nan ake rabawa dukkan wani partner da yake so ya partner da wani project tun yana early kafin ya zo kasuwa. Da tsarin wannan function na whitelist ake ba shi dama ya sayi na abin da yake so kafin a zo a yi launching. Kun gane? So idan muka yi gaba, akwai tax, akwai function ɗin da ake cewa buy tax, shi kuma za ku ga 1%. So buy tax ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Buy tax ɗin nan ana iya, yanda ka gan nan an kulle shi yanzu, coin ɗin a 1% tax ɗinsa zai tafi, duk inda zai je a haka zai tafi, ba dama ya canju. Kun gane me nake nufi? Ba dama ya canju. Sannan sell tax shi ma gashi nan 1%, an riga an sa masa 1% kuma an kulle shi. Shi kuma wani functions ne da yake ɗauke da wasu malicious code wanda yake ba su dama su caccanja wani abu akan smart contract. Wato shi ma dai yana da hatsari, amma a wani lokacin inda aka samu jigajigan function na kan smart contract an yi revoking ɗinsu, so hidden owner ba cika considering da shi sosai ba, amma shi ma yana ba da dama a yi wasu abubuwa akan smart contract. So shi yasa zaka kalli duka ana revoking ɗinsu. So idan muka je na gaba shine mintable. Mintable shine tsarin da yake ba wa mutane, developer dama ƙara yawan token. Misali, idan na ce yau zan ƙirƙiri token, idan na je rubuta a smart contract na, dole sa masa max supply. Maximum supply shine adadin da yake da shi. Sai na ƙirƙira, sai na rubuta masa wannan lambobin. So sai in ce a total supply na kuma 50 million ne. So 50 million ɗin nan, a ciki kuma zan ware circulating supply wanda zan ce da ita zan sa wa liquidity a dinga siyayya da ita. Sai in bar 10 million ɗin nan, lokacin da na so sai in sake ta a kasuwa. Sannan idan na bar minting function a buɗe akan smart contract ɗina, to a lokacin da nake so kasuwa ta coin tana cikin ci, so zan iya dumpa masa wancan miliyan 50 ɗin da na rage, ya dawo ya cika cif cif ko. To still zan iya ƙara ƙirƙirar wani supply na ƙara ƙarawa akan coin ɗin.
Haka idan coin yana nan 100 million, a ce market cap din shi tana nan 100 million, kaga zai tashi a 1 dollar. So idan na ƙara creating wani wasu guda miliyan 100, na zo na yi dumpa muku a kasuwar coin din through wannan minting function da ya amfani da shi, sai zo sa muku shi. So idan na yi amfani da shi through wannan function din, na zo na ƙara, za ku kalli kasuwan coin din ta karye. So zan iya ta ƙara muku supply din coin, ko coin yana ta karewa ko da ta sayar da shi ake. Sai ka je ka duba supply, sai ga coin supply din shi ya tafi over. So shi sa ake revoking din shi. Wasu kuma ana barin su a buɗe saboda abin da za a kirkira a lokacin, za a kirkiri wani adadi ne, sannan a masa maximum supply, daga baya a dinga minting din sauran ana karawa har ya kare. So akwai, amma kuma wancan a tsarin smart contract ake rubuta shi, ba wai ana barin minting function a buɗe bane. A'a, yanda aka kirkira smart contract, an ce maximum supply miliyan 100, don haka ko da miliyan 10 aka ɗauka circulating supply, sauran na a hankali tunda suna na a rubuce kan smart contract, za a iya minting ɗinsu. Sai na gaba, transfer pausable. Transfer pausable shine damar dakatar da transfer na coin din akan wallet na mutane. Wannan yana ba su damar su dakatar da transfer. Sai trading cooldown. Trading cooldown shine function da yake ba su dama su saka wa smart contract wani limit na time, yayin da idan kai selling, kafin ka sake sayarwa sai ya ɗauke wasu mintuna, kamar yadda za a gani a wasu Telegram group ana saka irin wannan tsari. Idan kai selling, sai a ce to sai wani mintuna ko awanni kafin ka ƙara selling. Wannan yana protecting ɗinsu wajen dumping a wani lokacin idan suna expecting ɗin dumping, kun gane ai. So wannan shine. Sannan sai cancel all. So cancel all wannan kamar irin max sell function. Akwai function da shi ma a wani security checkers ɗin ga ana cewa max sell no, ka gane ai, wanda zai baka dama ka misali in kana so ka sayar da duka, zaka iya sayarwa. Amma idan function ɗin yana nan ba a rubuce ɗin shi ba, ana iya hana kowa siyar da dukkan abin da ke coin ɗinsu a lokaci ɗaya. Sai owner can change balance. Wannan function ne da yake ba da dama owner ya rage maka yawan coin ko ya kara. So duka ana revoking ɗin shi, yana da kyau a gaishe a revoking. Sai kuma blacklisting da whitelisting. Whitelisting kuma shine kamar na ne bayani, function ne da yake ba da dama a cire wasu wallet ɗin dokokin da suke kan smart contract. Kamar misali transfer pausable, aka ce an dakatar da transfer akan smart contract, amma ana iya whitelisting ɗin wasu wallet ɗin su yi transfer. Idan aka dakatar da misali, kamar me zan ce maka, idan aka dakatar da misali transfer, su suna iya yi. So wannan shine da shi whitelist function ne da yake ba su dama a da duk wani doka da ke kan smart contract a ɗauke wasu, kun gane ai. Sai kuma anti-whale. So anti-whale shi kuma kamar maximum ne, ana sawa smart contract maximum buy. Yanzu hakan nan coin ɗin nan za a iya cewa ba zan sai sama da na Ethereum 10 ba. So maximum ɗin shi kenan. So haka idan na tashi selling misali, amma dai mafi yawa ya fi aiki a maximum ne na buy, domin idan ka taɓa nan za ka kalli ƙarin bayanin shi. So ana protecting ɗinku da zuwa su saya da yawa a lokaci ɗaya, musamman a single wallet guda ɗaya, saboda gurin abu nan. Holder count kuma wannan adadin holder ɗin shi ne. Holder LP count, so liquidity provider ne, project ɗin ne guda biyu, LP ɗin da suka yi providing ɗin liquidity ɗin coin ɗin. Sunan kuma creator wallet da kuma owner balance. So disadvantage da advantage nasu shine muke ce muku ana amfani da wasu a hanya mai kyau. Yanzu tax modifiable, makaddara coin ɗin nan sun fito da shi yana da tax 10%. To a wani sa'in idan suka launching din coin, ana dumpa musu coin ko kuma an siya a presale, ya ana launching, mutum in ya kalli ba tax sosai kawai sai dumping. Amma misali a ce an launch coin a presale, an zo an launcha shi a kasuwa, sai ka zo ka kalli tax ya kai 25%. To kai kuma misali ka sanya dala 100, a lokacin da aka launcha kuma bai fi 50% ya baka ba. To sai ka auna ka gani, idan zaka sayar da shi yanzu, 50% ɗin nan da ka samu, 25% za ta tafi a tax. To kuma idan ka duba ga coin yana ta potential, zaka iya ƙara bashi lokaci dan ya dan ƙara baka riba. To wannan abu yana protecting ɗinsu da irin yawan dumping da ake a karya coin tun a matakin launching. So suna ƙara sell tax ta hanyar tax modifiable. So bayan kuma trading ko wance kasuwan coin yayi stable, sai su amfani da tax modifiable su rage masa tax din ko ma su cire gaba ɗaya. Kaga kenan ana aiki da shi ta hanya mai kyau, ana kuma aiki da shi ta hanya mara kyau. Disadvantage din shi shine su kama shi kuma in ya tashi, idan ya launch coin din, sai amfani da tax modifiable, sai sa masa tax din shi 40, 49 ko sama da 49. Idan ya haura 49, shikenan, duk coin din da ka je selling zai tafi wallet din shi ne, za ka ga gaba ɗaya kuɗin ya tafi a tax. So wannan shine tsarin su. Sai kuma abin da ya shafi mintable, na muku bayani da transfer pausable da sauran. So wannan shine. Sannan idan muka duba blacklisting, shi ma blacklisting wani function ne Da a wani lokacin coin masu kyau ma za ka ga suna zuwa da blacklisting function, saboda dalilai ne da idan misali smart contract an launcha shi ba shi da anti-whale, sai aka zo aka samu wasu wallet wallet sun sai coin din da yawa, wanda a zuwa gaban aka yi marketing din project za su iya zuwa su yi dumping su karya kasuwan coin. To ana iya bi a yi blacklisting din wallet din su har sai an samu daidaituwa tsakanin su da wannan dev din masu project. Kamar misali kamfani kirkiri coin din shi, daga launchawa kafin ya je wani mataki, wani masu kuɗin in suka duba potential da ƙarfin kamfanin sai su damfa kuɗi a kai. So definitely ana blacklisting din wannan wallet din. So wannan shine. Sannan blacklisting wani hanya ne da yake ba da tsaro. Misali yanzu wani ne ya je ya saci kuɗi ko ya damfa ko ya scamming misali na wasu exchanger ko na wata wallet misali, sai ya sai wannan coin din, sai ya turo shi kan wannan, sai wannan coin din da kuɗin. So a duk lokacin da ake so ana so a kama kuɗin nan, ana iya magana da dev din wallet ɗin nan su blacklisting din wallet din shi. So wannan hanyoyi ne da ake yi amfani da su wajen wasu abubuwa masu kyau da kuma marasa kyau. So amma at the moment ko yana matakin degen, ka kalle shi da blacklisting function, gaskiya idan ba ka je Twitter ka kalli su waye masu project din ba, sai ka zurfafa bincike ka kalli project din na wani kamfani ne ko kuma na wani team ne kafin ka yadda ka siye shi. Amma.